Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah. Janaral Abdurrahman Tiyani ya ba Shugaba Muhammad Bazoum sabon gida da sabuwar mota, haɗe da kuɗi na ɓatarwa kuma, inda ya masa alƙawarin zai ɗauki nauyin cinsa da shansa har ma da na 'ya'yansa da kuma na matar shi. Haka zalika, Janaral Tiyani ya ce zai ɗauki nauyin karatun 'ya'yansa har lokacin da za su gama karatu. Sannan Janaral Tiyani ya ba Shugaba Muhammad Bazoum haƙuri akan abin da ya faru a jamhuriyar Nijar, inda yake cewa juyin mulkin da na yi maka ina so da ka yafe mini, haka zalika kuma ka yi haƙuri akan abin da ya faru. Sai dai kuma a gefe Shugaba Muhammad Bazoum ya tabbata ko da bai ce ya haƙura ba, to fa an riga an gama masa tagomashi ta arziki, inda Janaral Tiyani ya ƙara roƙar Bazoum da ya yafe masa. Shi kuma kai tsaye Bazoum ya ce, na yafe maka abin da kai min, sai dai kuma ina so kai min kai ma alƙawari guda ɗaya: da zarar ka gama mulkin ka, to ina so ka bar ni na koma. Janaral Tiyani dai ya ce ai bai zama lalle ka koma ba, sakamakon da akwai wasu sojojin da suke jira na, nima na san, amma zan iya baka gwamna a wani ɓangaren, irin su ɓangaren Yamai da ma sauran gurare. Idan ka amince, to nan da shekara ɗaya za ka iya ma zama gwamna a wani ɓangaren. Shugaba dai Muhammad Bazoum ya ce a yarda yake, domin kuwa yana so ya ci gaba da mulki har lokacin da zai gama rayuwar shi. Alamu dai sun gama bayyana ƙarara, Shugaba Muhammad Bazoum za a bashi gwamna a ɓangaren Yamai ko kuma wani ɓangaren da ke sassan jihar Nijar. A gefe kuma 'yan majalisu sun alamuncewa Janaral Tiyani da ya canza kundin tsarin dokokin ƙasar, domin kuwa Janaral Tiyani ya ce ba zai ci gaba da amfani da kundin tsarin farar hula ba, zai ɗauko kundin tsarin sojoji ne domin ya ci gaba da amfani da shi. Don a yanzu ma Janaral Tiyani ya samo kundin tsarin da zai ci gaba da amfani da shi, inda ya ce babu juyin ba gudu ba ja da baya, ya zama dole a yi amfani da kundin tsarin juyin mulki na jamhuriyar Nijar. Wannan ita ce sanarwar da Janaral Abdurrahman Tiyani ya yi jiya a lokacin da ake tattaunawa da shi tare da 'yan majalisu. Alamu dai sun gama bayyana ƙarara, Janaral Tiyani ya ba Bazoum kyautar gida haɗe da danƙarerriyar mota har ma da kuɗi na ɓatarwa. Haka zalika ya mai alƙawarin zai ɗauki nauyin karatun 'ya'yansa da ma na matar shi. Haka zalika kuma ya ce zai iya ba shi gwamna a ɓangaren Yamai ko kuma wani ɓangaren na sassa da ke jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, wannan shine cikakken rahoton da muke ɗauke da shi akan wannan al'amari. Kuma dai har yanzu Janaral Tiyani ɗin bai ba Bazoum ɗin kyautar gida da danƙarerriyar motar ba, sakamakon rashin sulhu, inda ya ce inda ECOWAS ta yadda, to zai ba shi kyautar gidan nan da mota. Masu sauraro, wannan shine cikakken rahoton da muke ɗauke da shi akan wannan al'amari. Kar da ya manta, idan wannan ɗin ya kasance shine farkon shigowa ka ta farko wannan channel ɗin, da ka daure kai mana alamar subscribe, sannan kai mana alamar ƙararrawa, sannan kada ka manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya har kullum da kasancewa da kake da tashar Zamani TV 24 News.